To Malam Shamilu, bari mu faro da Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bakin kakakin ma'aikatar tsaronta ta tabbatar da isowar sojojin Amurka har akalla mutum 100 cikin ƙasar ta yammacin Afirka don taimaka mata a yaƙin da take yi da 'yan ta'addar da ke kaiwa jama'a har-hare. To ya kalli wannan yunkuri na gwamnatin tarayya, inda ta buƙaci wato gudunmawa ta Amurka domin ganin an kakkaɓe wato waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi sassan ƙasar nan?
To Fatima, ni na yi dogon nazari da dogon duba akan abin. Kuma na kalli alfanun abin, kuma na kalli wato rashin alfanun matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na bawa sojojin Amurka damar shigowa cikin Najeriya. Wani abu da suka kira yunkuri ko ƙoƙarin taimakawa da horo, tattara bayanan sirri na yadda za a daƙile mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya. Alfanunsa, idan aka duba hali da yanayi da tsaro ya tsinci kansa a wannan lokaci a Najeriya, to kya iya cewa shigowarsu da wannan manufofi ko dalilai da aka bayar, to abu ne mai kyau, kuma za a iya samun gagarumin nasara akan abin da ke da alaƙa da ta'addanci. Amma idan aka duba tarihi da sauran gurare ko ƙasashe inda ƙasar Amurka ta sa kafarta da niyyar ba da tallafi ko horo ko wani abu da ya kama da wannan samar da zaman lafiya, za a ga cewa ina ne Amurka ta taɓa zuwa da wannan manufa kuma ta yi nasara ko kuma ta bar ƙasar wato ba tare da wata matsala ba wadda tafi wadda ta zo ta samu din. So da haka wannan shine abin da masana suke ta maganganu da musayar ra'ayi da musayar yawo a kai. To amma bisa ga ɗabi'a ta ɗan adam, duk wani abu da ya zo a gabanka wanda yake akwai ko an gina shi ne akan manufa wato mai kyau, to kai sai kai fatan alkhairi akan manufar ta tabbata, ya zama cewa kuma an samu gagarumin nasara. Kowa ya sani, ba Najeriya ba, yankin Sahel ya daɗe cikin yanayi wato na rashin zaman lafiya, musamman rikice-rikice da ake samu ko farmake-farmake da ake samu daga ƙungiyoyin tada ƙayar baya, musamman irin su ISWAP, Alka'ida ne da su Boko Haram da sauransu. Saboda haka idan Amurka ta shigo ko an gayyato Amurka akan wannan manufar dan su ba da horo, su samar da kayan aiki, bayanan sirri na yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi da sojojin Najeriya don a kawar da barazanar ƙungiyoyin tada ƙayar baya ko ƙungiyoyin ta'addanci. To wannan abu ne mai kyau, musamman idan aka duba halin da ƙasashen Burkina Faso da Mali suke ciki. Idan kika duba za ki ga a kwanakin baya an samu wato nuna wa juna yatsa tsakanin Najeriya da ita ƙasar Amurka. A lokacin da gwamnatin shugaba Trump ta zargi gwamnatin Najeriya da nuna halin ko in kula ga irin kisan kiyashi da suka zargi ana yi wa Kiristoci ko mabiya addinin Kirista a Najeriya.
Ana ganin kamar wannan dalili ne ma yasa ita Amurkan take ganin kamar za ta bayar da wani gudunmawa.
Eh, ƙwarai da gaske, duk da akwai boyayyen manufa ta Amurka a gefe wanda kowa ya sani, kamar yadda muka sha faɗa a bayani. Ita Amurka duk inda kika ganta ko kika ga tana ƙoƙarin dole sai ta shiga da ƙarfi, to wani guri ne wanda in kin duba za ki ga akwai mamura. Kuma kowa ya san Najeriya, baya ga yawan al'umma da Najeriya take da shi ko ta fi kowace ƙasa a nahiyar Afirka, to muna ɗaya daga cikin ƙasa ko mu ne ƙasa da ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Kuma akwai ma'adanai bila adadin a ƙarƙashin ƙasar Najeriya Allah ya aji. Kuma baya ga wannan akwai rare earths masu daraja wanda Amurka take buƙatar su.
Wato za a iya cewa Amurka wani mamora ta gano kenan a Najeriya?
Kwarai da gaske, wato za ta jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Na farko shine abin da ta kira za ta haɗa kai ko haɗin gwiwa na aikin soja tsakanin sojojin Najeriya da sojojin Amurka don samar da horo da kayan aiki don ganin an samu gagarumin nasara akan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Amma na biyu shine kowa ya sani Amurka ba ta jewar banza, kuma duk inda kika ga Amurka ta shiga, to ba za ta shiga ba sai ta irga ribar da za ta samu. Saboda haka Amurka ta sani sarai cewa Najeriya ba za ta rejectin wannan offer ba, kamar yadda wato su kansu ita Amurkan kuma ba za ta ki yadda da duk sharaɗin Najeriya za ta gindaya ba daidai lokacin da take da gagarumin buƙata wanda kowa ya sani. Saboda haka wannan wani abu ne wanda kya iya cewa Yana da alfanu kuma baya da alfanu ta gefe guda. To amma sai dai mu kalli abin kawai da kyakkyawan manufa da tunanin mu kalli matsalolin da tarin matsalolin ta'addanci da ƙasar take fama da shi. Amma wannan yana da alaka da babu ko shakka, wato kya iya cewa wato rashin samar da horo da isassun kayan aiki na zamani ga jami'an tsaron Najeriya. Watakila wannan ba zai rasa, wato ba za a ce babu wannan dalilin ba. To amma shigowar tasin sai dai mai fatan wato Allah ya sa ya zame mana alkhairi, wato mamuri abin da yake na alkhairin ba abin da yake aka san haka ba. Amma dai za mu jira mu ga sakamakon, watakila ya zo mai kyau.
To Allah ya sa mu gaishe da alkhairi.
Insha Allah.
To bari mu je ga wannan batu inda an kammala tattaunawa karo na biyu tsakanin Amurka da Iran a Geneva. Zuwa yanzu amma dai har yanzu ɓangarorin biyu ba su ci uffan ba game da yadda tattaunawar ta kasance. Yayin da a gefe guda kuwa Amurka ta nemi a faɗaɗa batutuwan da za a tattauna a kansu domin su haɗa da batutuwan da ba na nukiliya ba. To ya ka kalli wannan tattaunawa, duk da dai har yanzu dai ba wani sakamako da ya fita akan ita tattaunawar kan abin da suka tattauna?
Haka ne, babu wani sakamako ƙwarai da gaske na bibiya da ya fito. To amma idan muka duba daga jiya zuwa shekaran jiya, muka kuma kalli bukatun kowane ɓangare tsakanin Amurka da ita Iran din, kya iya cewa abu ne mai wahalar gaske a iya samar da wata matsaya kwakwara wadda kowane ɓangare zai gamsu da ita. Idan dai har Amurka ta tsaya akan matsayarta ko muradinta da bukatunta kan Iran, idan har Iran ta tsaya ta ki matsawa daidai da taku ɗaya daga kan muradanta ko bukatunta, to yana da wahalar gaskiya iya samar da wata yarjejeniya mai fa'ida wadda kowane ɓangare zai da ita. Iran ƙasa ce mai yanci, mai cikakken yanci, kuma idan aka duba za a ga a tarihance ma Iran ta girma America. So da Kwarai da gaske.
A tarihi.
So da ita Iran tana ganin cewa ta kai wani matsayi a yau da babu wata ƙasa da ta isa ta ce ita ce za ta ba ta umarni ta bi, musamman akan abin da ke da alaka da tsaro ko tattalin arzikinta. Amurka tana kallon Iran a matsayin babbar barazana gare ta, ga Isra'ila, ga manufofinsu ko muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya. Wanda wannan yasa suke ganin cewa dole ne sai Iran ta takaita aikin samar da manya-manyan makamanta masu cin dogon zango da kuma wato watsar da shirinta na mallakan makaman nukiliya. Wani abu da ita Iran ɗin ta kalla take ganin cewa dole sai dai a tattauna a kan ƙudurinta na mallakan makaman nukiliya ko shirinta na mallakan makaman nukiliya. Amma magana yadda za ta yi ko a ƙi, wato a takaita yadda za ta ci gaba da producing missiles ɗinta. To wannan wani abu ne wanda take cikakken 'yanci na ta yi don ta ɗauki matakai ko ta samar da wadatattun kayan aikin da za ta kare kanta da kowace irin barazana. To abin da ya sa su Isra'ila ko Amurka suke ganin cewa dole sai an taɓo maganan makaman da ba na nukiliya ba. Wato saboda lesson ko darasi da suka koya a hannun Iran a yaƙin kwana 12 da aka yi.
Wanda ya faru.
Wanda ya faru a watan Mai ko Jun. Kowa ya gani, kowa ya sani, duk da an ɓoye bayanai ba su fito fili ba. Amma kowa ya san cewa ya ga yadda Iran Isra'ila ta kwashi kashinta a hannu.
Za a iya cewa Amurka ta tsorata ne?
A sun tsorata ƙwarai da gaske.
Shi yasa take kirarin ita kar a taɓa batun da ya shafi nukiliya.
Kwarai da gaske. Ai wato abin da ya faru shine idan har Iran bata mallaki makamin nukiliya ba a yanzu, ta kai matsayin da ta ƙirƙiri missiles, makamai masu cin dogon zangon da har yau ita Amurkan da Isra'ila suke tsoron su. To wane yanayi za su tsinci kansu a lokacin da aka ce Iran ta gama shirin ta kuma mallaka makamin nukiliya? Kuma idan aka duba bayanai ko maganar da shi Ayatollah Ali Khamenei a yau ɗin nan, wani martani da ya mai dawa shi shugaba Trump ɗin, wani abu ne wanda yake yana da tada hankali ƙwarai da gaske. Saboda ya faɗa ya jaddada cewa kowace irin barazana da za ta fito daga Amurka to barazana ce da ba baƙuwa a gurinsu ba. Kuma yana gargaɗin shugaba Trump na Amurka ya sani cewa a daidai lokacin da yake ihu yake ikirarin cewa ya ajiye manya-manyan makamai na yaƙi a tekun Fasha. To ba wannan ba ne abun tsoro, abun tsoro shine makamin da za a yi amfani da shi ya nitsar da wa'innan aircraft carrier din shine abun tsoro. Wannan yana nuna miki cewa Iran ta yi shiri, shirin da babu ko shakka a daidai wannan lokacin a yanzu shiga yaƙi da ita is not a wise decision a gurin Amurka. Wannan shine abin da yasa kika ga aka ƙi yadda a ƙaddamar da hari akan Iran din.
Sun yi amfani da dukkan 'yan leƙen asirinsu. Sun yi amfani da dukkan lokacin yaƙi na kwana 12,
Wato sun ga abin da ya faru a lokacin wannan yaƙi na kwana 13, wato shine suka ƙara ɗan ba.
Ya ƙwarai da gaske. Ai kin ga ai sun ga asarar da suka yi ta dukiya, tunda a kwana 12 an ce ana estimate an yi asara ta kusan dala biliyan 12, kuma Banda na rayuka wanda har yanzu Isra'ilan bata fitar ba.
Suka zage dantse. Kwarai kuwa. Sosai. Banda na rayuka.
Amma an farmaki tashoshinta na wato tacin man fetur da military bases ɗinta, guraren da watakila ba su suna zaton ma ba wanda ya sani. An kashe manya-manyan sojoji, kusan an kashe mutum sama da 2,000 da wani abu, amma dai wannan bayanai ne wanda su ba su fitar da kansu ba, amma dai daga wasu majiyoyin ake fitar da wannan bayanan.
Ka san kamar suna ɓoye adadin mutanen da suka
Suna ɓoyewa, suna ɓoyewa. Kuma gidaje an rushe, gida ya fi gida 12,000 wannan kwana 12 da aka yi yaƙin. Saboda haka sun firgita ƙwarai da gaske da irin makaman da Iran ta yi amfani da su, kuma sun tsorata ƙwarai da gaske da irin shirin da Iran take da shi a yau. Wannan yasa suka ga cewa wato wannan kamar wannan barazana da shi shugaba Trump yake, suna gani kamar shine hanyar da zai iya tirsasa wa Iran ta dawo kan teburin sulhu kuma ta yadda da dukkan bukatunsu. Ita kuma Iran ba za ta yadda ba. Abin da take magana shine babu yadda za a ce ana ƙoƙarin zaman sulhu da kai don ƙoƙarin warware wata dambarwa, kuma a ce ana yi maka barazana ta soja. Ta ce ba za ta karɓi kowace buƙata ta zaman lafiya ba a daidai lokacin da ake mata barazanar kai mata hari. Saboda haka kin ga kenan su sun san me suka gani su Amurka, kuma ita Iran ta san me ta taka. Kuma kamar yadda muka sha faɗa a baya shine an yi lissafi, duk irin lissafin da za a yi, masana na gida da waje na kowane irin ɓangare sun zauna, sun hanga, sun hango, sun ba shugaba Trump shawara cewa dole ne a kai wato zuciya nesa, a yi ƙoƙarin yin duk abin da ake ganin zai iya yiwuwa don a ga an kai ga ba a kai ga fafatawa ba. Ba wai kayan yaƙi ba ne Amurka ba ta da suna za ta farmaki Iran, amma ba shigan ba fitar ba, fara yaƙin ba, yaushe za a gama, ina nasarar take, yaushe za a same ta?
Shine abin duba.
Shine abin duba, saboda akwai abubuwa da dama a ƙarƙashin shiga yaƙi da Iran a yanzu. Idan an farmaki Iran kawai an je da an jefa bam an tafi, wannan abu ne mai yiwuwa, amma abin da zai biyo baya abu ne mai wani mai yiwuwa a iya ya zama takaitacce
Kuma abin da ake nema din a kan shi kuma ya
ba zai samu ba. Ai sun faɗa cewa ƙaddamar da hari ta sararin samaniya ko ƙoƙarin haddasa rigima ta cikin gida a Iran ba shine zai samu wa Amurka da Isra'ila bukatun ta Iran ba. Kaɗan shine bin hanyar diplomasiya. Kusan kuma yanzu matakin da na ga ana ƙoƙarin ɗauka a yanzu mataki ne wanda babu shakka zai kawo ga nasara, saboda ita Iran ɗin ta buɗe ƙofofin da a baya bata buɗe ba. Shine na ƙoƙarin nuna Amurka idan har Amurka da gaske take so take a zauna lafiya, so take a samar da cikakkiyar yarjejeniya mai kyau, to Iran ta ba Amurka dama ta zo ta shiga cikin harkar tattalin arziki da ma'adanai da sauran a Iran, a Iran ita ma Amurka ta zuba jari. To kin ga Amurka kuma za ta auna ne ta aunu ta gari bata, musamman in suka ga abu ne wanda yake akwai za a samu kuɗin shiga, ba za su iya rejectin wannan offer ɗin ba. Saboda haka muna da kyakkyawan fatan cewa daga yau ɗin nan zuwa gobe za a iya samun wata yarjejeniya ƙasashen Amurka da Iran wadda za ta iya kaiwa da ba sai an kai ga fafatawa ba.
tsakanin To Malam Shamilu, ga kuma lokacin na hararan mu.
Na ga mun cinye lokacin.